Fari ba ne? Wa ya saka? Ba wanda ya saka. Ba a tambaya a ce wai ya Allah yake. An fahimta? Dan adam ne ake ma wannan sifar. Isa in ka je cikin Shama'ilul Muhammadiyya za ka ga yadda aka sifanta manzo Allah. Me yasa? Saboda annabi dan adam ne. Sai ka ji an ce annabi ba dogo ba ne shi can, kuma ba gajere ba, ba mai kiba ba can, ba siriri ba. An fahimta? Halittarsa daidai wa daida. To shi Allah ma ba halitta ba ne, bare ma har ka masa kaifiya. Kai ne abin halitta, shi Allah ba abin halitta ba. Bare haka zo ka ce ga yadda yake ko ga kaza ga kaza. Laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. To sai ce me? Wala yus'alu an at-ta'lili lima qala kaza. Ba za a tambaye, ba za a yi tambaya ba a ce wai me yasa Allah ta'ala ya ce kaza. Ba a wa Allah wannan shishigin. Duk abin da Allah ya yi daidai ne, walau ka gane daidai ne ko ba gane daidai ba ne, shi Allah ya bama kansa hikimar da ya sa ya kaza. Shi yasa cikin lamari na Ubangiji ba komai ba ne ya bayyana mana. Akwai abin da Allah ya bayyana mana hikimar sanayinsa, akwai abin da Allah bai bayyana mana hikimar sanayinsa ba, saboda ka'idar cewa ilimi gare shi yake shi kadai. Ba mu ba ku wani ilimi ba, Allah ya ce sai ɗan kaɗan. Yanzu a cikin halittun Allah ana samun mata maza ko ba a samu? Namiji kaga shi ba namiji ba, shi ba mace ba, ko kuma da al'aura biyu, ga al'aura, ga al'auran namiji kuma ga al'auran wa mace, kuma ga nonuwa. To yanzu zaka ce ma Allah me yasa ya haka? Ina ruwanka? Allah shi ya san hikimar da yasa ya haka. Sanin kuma hikimar sai ka bar masa kayansa, saboda ka'idar cewa ba komai ba ne zaka sani game ga Allah. Yanzu game ga gwamnatin kasan kuma komai ne ka sani? Yanzu game da yadda gwamnati take tsara mulkin ta a ƙasar nan, komai ne mu muka sani? Ai ba komai muka sani ba. Wani abin su masu gwamnatin da shugabannin su suka bamba kansu sani. To wannan ma gwamnati kenan ta 'yan adam, bare ta Allah. Za ka yi ganin mace gemu zai fito mata kamar namiji, sai ka ce ma Allah me yasa gemu ya fito mata? Za ce ma Allah me yasa? Allah ganin daman shi ne haka. Domin dama bisa ka'idan ya khluqu ma yasha, yana halitta abin da ya ga dama. Kuma duk wannan abin da kake gani aya ce daga cikin ayarwa Allah. Dama ya riga ya tabbatar cewa sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Za mu nuna musu tsagwaron ayoyinmu, Allah ya ce fil afaqi a sarari, wa fi anfusihim kuma za mu nuna musu tsagwaron ayoyinmu a cikin kawunansu ma. A halittan ku Allah ya ce akwai aya, wa fi anfusikum Allah ya ce afala tubsirun. A cikin halittan kawunan ku Allah ya ce muna da aya akan ku. Muna da aya. Wani lokaci sai Allah ya halicci ɗan adam da kai biyu. Akwai ko babu? Akwai su. Sai ka ce ma Allah me yasa ya haka? Ya yi su da kai biyu kuma su rayu, su yi rayuwa gangan jiki ƙwaya ɗaya kai nawa. Wannan sai nuna maka girman Allah. Ba za ka ce wa Allah me yasa ya kaza ba, ko kai ba za ka zo ka ce wa Allah me yasa bai yi ka a kaza ba, yi ka a kaza. Shi yasa za ga duk tsarin da Allah ya yi wa ɗan adam da ya sauka daga tsarin sai ya samu matsala. Yanzu akwai mazan da suke zuwa su maida suna so a canza halittansu ya koma ta mata, saboda su sun fahimci su suna so kaman Allah bai musu daidai ba da yi su awa a maza suke so su koma mata. Akwai matan da suke ƙoƙarin su koma wa maza, Allah bai musu daidai ba a sadda yi su ame a mata. Duk waɗanda suke wannan suna gamawa lafiya? Ba sa gamawa lafiya. Ba wanda yake gamawa lafiya.
Saboda me? Tsari ne da Allah ya tsara, in ka sauka kai zaka samu matsala. In ka sauka kai zaka samu matsala. Dama ya ce wa annahu khalaqa az-zawjayn zakara, sai ce me? Wal unsa min nutfatin idza tumna. Cewa ya halicci mace da kuma namiji. Sai wani ya ce shi bai yadda ba ya zama namiji ba, a juya halittar shi kuma wacce baka ce, hakan Allah ya so yi ta a baka, daga ran da ta so ta koma fara sai ta samu matsala. Ba haka ba ne? Yanzu duk masu bleaching din zaune lafiya suke? Ba zaune lafiya suke ba. Suna cikin tashin hankali kullum. Suna cikin tashin hankali kullum saboda ba su tsaya a yadda Allah ya halicce su ba. Akwai wanda Allah ya yi ta siririya ne, haka Allah ya tsara. Sai ta yi allura don ta yi ƙiba, ita ba ta zauna lafiya ba. Ko a mata sojiri saboda ba ta da girman mama, a mai da maman ya girma, ko ba ta da girman mazaunai, a mai da mazaunai ya girma. Duk wannan ba sa fashewa lafiya saboda tsari ne da Allah ya tsara maka, kana sauka ka samu matsala. Ba za kuma ka tambayi Allah ka ce dan me yasa ya haka ba. Ka'idar sa ne. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alu. Allah ya fi ƙarfin a tambaye shi a ce me yasa ya. Baban ka ma akwai abin da in yayi baka yi saka ce me yasa yayi ba, bari Allah ka. Baban ka ma. To idan muka duba wannan shine tsagwaron tauhidin da muke kai. Shine tsagwaron tauhidin da muke kai. Allah yana gudanar da halittunsa ne da komai nashi bisa tsarin kansa, ba bisa tsarin ku ba. Akwai abin da kana gani a tsarin Allah ne kai bai maka ba, amma shi Allah ya mishi. In ka ce kuma za ka yi faɗa da Allah akan wannan, zai karya ka. Akwai wanda in Allah ya ga dama hatta a haihuwa sai ba shi mata kaɗai. Zai tambaya Allah ce me yasa ya ba shi mata? Ganin daman Allah ne ya ba shi matan, ya yi iya da Allah. In zai iya yi wa kansa mazan ya yi. Aya ce ita ma ai. In zai iya, in akwai likitocin da za su iya samun masa da ya'ya maza su samun masa magani. Matan Allah ya ga dama, wani kuma mazan Allah ya ga dama. To cikin lamarin Allah ba za a tambayi Allah me yasa kai kaza ba. Sai mu bamba Allah musallama. Akwai abin da ya bayyana mana dalili, akwai abin da kuma me. Yanzu misali dare da yini, ya gaya mana dalilin zuwansu da dalilin komawansu ko bai bayyana ba? Ya bayyana. Ya bayyana mana dalilin yin dare da kuma yini, ko ba a gaya maka ba kai ka san dalilin su. Ai kana ganin su a aikace. Amma abin da kuma ba su ba fa, akwai abin da kuma sai shiru akai. Da ya nuna maka ilimin shi kada ya san sa. Sai ce me? Bal yusallamu lillah. Abinda ake so mu miƙa wuya ga Allah, a miƙa wuya ga Allah. La ya'lamul kayfiyya illa Allah. Ba wanda ya san kaifiya yadda yake sai Allah. Allah shi kaɗai ban kansa sanin yadda ya haka. Haka Allah ya tsara kayansa. Akwai wata baiwa Allah mahaddaci alkur'ani ne, mata yar yarinya ce aka ta dan fara tasawa. Sai Allah ya jarabce ta da makanta. Da Allah ya jarabce ta makanta, da mutane suka yi ƙoƙarin su canza ta, sai Allah ya karɓi kayan shi. Saboda haka Allah yake so ya ganta a makauniyarta. Da aka yi ƙoƙarin a yi mata aiki dan ko za ta dawo ta fara gani, sai Allah ya karɓi ranta. Haka Allah ya ga dama. Akwai yadda duk yadda za ka yi da wani, wallahi haka Allah ya tsara rayuwarsa, ba za ka yi canza shi ba. Hikima ce ta Allah ya ban kansa sani. Yanzu akwai yaron da in aka haifan maka sai gan shi wawa. Za ka ce wa Allah me yasa yaron wawa? Za ga bai da wayo. Gashi ya kai girma, ya girma ya ma kai matakin balaga shekaran shi 20, amma komai nashi nawa? Na yara ne. Za ka tambaya Allah ka ce me yasa maka ɗanka haka? Ba za ka tambaya ba. Me yasa? Hikimar wa ya sani? Shi kada ya san ya ba maka shi hikima. Gashi nan dai a wajenka ba daɗi, kuma a wajenka bai dace ba a baka yaro ya zama wawa.
A wajenka bai dace yaron ya zama haka ba. To amma shi a wajen Allah haka yake so ya ga yaron, saboda halitta Allah ce. Haka zai ta rayuwa ya koma ga mahaliccinsa.